Mu amfani da wannan dama mu yi kira ga Kiristocin Najeriya a cewa su sani dukkanin wanda ya musulunta a wurin Adamu Ashaka da Baban Chinedu, da kuma wanda ya musulunta a wurin ɗan Izala, Bawahabiye, Basalafe, maƙiyin Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, lalle ku sani muna gaya muku ba addinin Musulunci mutum ya shiga ba, ba addinin Musulunci mutum ya shiga ba. Ku dai tambaye su wani addini.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wannan matar ta fito 'yar ɗariƙar Tijjaniya take nuna wato adawarta da kuma wato rashin kishi ga addini ƙarara, inda take bayyana cewa duk wanda ya musulunta a hannun wato Adam Ashaka ko kuma Baban Chinedu, hakan na nuna cewa bai karɓi addinin Musulunci ba idan ba ya zo ya karɓa ta ɗariƙar Tijjaniya ba. Shin menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da zantuka da take yi? Shin son zuciya ne ƙarara ko yaya? Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sai uwa, kamar yadda kuka ji bayanin da wannan baiwar Allah ta yi, ta ce tana kira ga Kiristoci su sani duk Kiristan da ya san ya musulunta wurin Adamu Ashaka ko Baban Chinedu ko sauran malaman Izala maƙiya Annabi, to ya sani musuluncin shi bai yi ba. So da ta faɗi wannan maganan, na aza za ta kawo aya a Ƙur'ani ko hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai yi backing ɗin maganar ta faɗa. Sai ba ta kawo ba. Kun gano da molanka ta faɗa kenan. Wato lokacin da na ga bidiyon nan je, wani Kirista ne ya ɗora. Kirista ne fa ya ɗora. Ya ce to shi yana tambaya. Kullum muna ta rikici da Ashaka akan yana cewa akwai sunayen Muhammadu a Bible, muna cewa babu, yana cewa kuma yau na ji wata daga cikin musulmai sun ce shi ma Ashaka maƙiyin Annabi Muhammadu ne, ya ce shi bai gane ba. Kun gane? Da na ga bidiyon da na tura wa Malam Haruna Baban Chinedu, yana gane ce da Allah kar na yi magana akai. So amma gaskiya zan yi magana akai saboda wani dalili guda ɗaya. Ina son yi amfani da daman nan in yi nasiha ga wasu ƴan uwa, especially ƴan ɗariƙa. Na sa ƴan ɗariƙa ba kowa yake da fahimtar nan ba, maybe wannan yarinya ƴar faira ne, ban sani ba. Dan ni gaskiya ina ganin programs ɗinta a social media, wasu lokuta ma ina saurara, kuma gaskiya tana amfanar da mutane ƙwarai da gaske, especially ma mata. So na yi mamaki da maganan nan ta fito daga bakin mai ilimi. Ko da a cikin 'yan faira ko 'yan ɗariƙa, yawanci za ka samu jahilai daga cikin su suke da irin wannan fahimtar. So na yi mamaki mai ilimi malama kamar ta ce ta furta irin wannan magana. Mun je wani ƙauye da'awa a Sumaila, ni da Abdullahi Aliyu Divine, wani tsohon fasto wanda za ku ga da muna da'awa tare da shi. Mun je wani ƙauye, he wa'insu lokacin ma mun yi bidiyo a kai, he wa'insu maguzawa suka musulunta. Su 20, wani ƙauyen maguzawa haka suka musulunta. Daga cikin wa'inda suka musulunta akwai wa'inda daga maguzancin sun shiga addinin Christianity, da Kiristoci ne lokacin da suka musulunta a wurinmu, wa'insu kuma har lokacin suna maguzancinsu. Da suka zo suka musulunta, har da mai garin wurin. Daga suna da yawa. Lokacin zan shiga Kano, ina ce to zan shiga Kano, su irga matansu. Muka irga mata, mata manya ƙwara 24. Na ce in na je Kano zan nemo taimakon hijabai in zo in ba su kamar hijabai biyu, kuma za mu ga ya za a yi mu gina musu masallaci, tunda duk ƙauyen musulunta suka yi. Da na zo ina ga kwana na ɗaya a Kano, na nemi taimako muka samu hijabai, sanda na cika mota ana da hijabai. Da na koma wannan ƙauyen na sake tara maguzawa da kiristocin da suka musulunta in raba musu hijabai, suka ce su fa kawai ba sa so, sun fasa musulunci. Lokacin mun yi bidiyo na sa a social media, nai nai da su, suka ce sun fasa. Mutane sun musulunta jiya, mun ba su kalmar shahada, mun dawo mu raba musu kaya, sun ce sun fasa. Na ta damun su. Sai wanda daga cikin su ya ce kai, yan gari kaza, suka nuna min wani ƙauye, ba na so na kira sunan ƙauyen. Suka ce yan gari kaza, ƙauyen yana kusa da su, su suka zo suka same mu bayan kun tafi. Suka ce wallahi ku maƙiya Annabi Muhammadu ne, yan Izala ne, da musulunta a cikin kuma gwanda mu zauna a maguzancin mu. Wallahi haka suka gaya musu. Sai na ji abun ya bata min rai. Na buga mota na, na je, sorry, na hau mashin dan mota ma bata zuwa wannan wurin. Dan da muka zo da jami'a mota mun dora akan mashin da za mu shiga ƙauyukan. Lokacin na bar mota na a Rimi, wani gari ana kiran shi Rimi, a can na bar mota na can wajen Takai, muka shiga a mashina. Muka mashina muka je gari, na je na samu Mai garin da limamin, babban liman garin. Na ce wannan bayan Allah maguzawa ne, wa'insun su kiristoci, sun musulunta jiya. Na musu alkawarin hijabai, yau na zo na raba musu, sun ce sun fasa musuluncin, kuma sun ce ku kuka same su kuka ce musu kar su musulunta, mu yan Izala ne. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai ɗaya malamai ya ce, kai, gaskiya za mu gaya maka gaskiya, mun ji labarinka, kai ɗan Izala ne, an nuna mana hotunan ka da su Balalau da su Jalo Jalingo, su kaza su kaza, kai ɗan Izala ne, don mu taɓa ganin hotonka da wani malamin ɗariƙa ba yan Izala, kuma duk kana wazi a mallacin Izala. So wa'annan da kace Kiristoci da maguzawa, muna zaman lafiya da su shekara da shekaru, kuma makwabtanmu ne, muna wazifa, muna maulidi, muna komai, ba sa zagin mu, ba sa sukan mu, ba ma faɗa da su, muna zama lafiya. Yanzu ka zo ka ba su Izala, idan har suka zauna a Izala za su suna faɗa da mu. To mu gaskiya muna zaune lafiya da su, ba za mu bari a kawo mana fitina ba. Shi za mu gaya musu gaskiya, wannan Izala fitina ce. Muka ce wallahi da su karɓi Izala gwanda su zauna a maguzancin su, mu zauna da su lafiya. Mu zaman lafiya muke so, ba wa addini ko wani abu ba. Wallahi su gaya mana, ni da Abdullahi Aliyu Divine, I was shocked. He na ce to lokacin da aka yi faru da suka musulunta, me yasa za ku ce su zauna a maguzanci ko kiristanci? Na ga musu ayar Allah ce inna man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu nar. Na ce ai ba ku taimake su ba. Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta mar aljanna. Sannan abin da suke yin nan da maguzancin da kiristancin duk shirka ne, suna bauta wani Allah. Na ce me yasa ba ku ce su musulunta su yi ɗariƙa ba? Na ce wallahi ba ku san ni ba ne. Na ce musu dai ai ba ɗan Izala ba ne. Na ce da kun same ni kun ce so ku kuna so mutanen nan da suka musulunta su yi ɗariƙa, in ce ku aje musu malami, amma ban ji daɗi da kuka ce su zauna a Christianity ko musu zauna a maguzancin su ba. Na ce to me yasa ku kuna tare su shekara da shekaru ba ku taɓa zuwa kun musu wa'azi kun ce su yi musulunci su zama yan ɗariƙa ba? Ni yanzu na taso daga Gombe na musu wa'azi sun musulunta, kuma sun ce su bari. Suka ce eh gaskiya a nan kan ka san mu ba masu da'awa ba ne, mu ba mu saba da jawo hankalin mutane zuwa ga wani addini ba, ku ne masu da'awa, ku kusan da barbaron da kuke. Nace yanzu baba, da'awa har wani dabarbaru ne? Ka ba mutum aya aya hadisi. He ɗaya daga cikin shi ya zarbar ya ce to ai kai har Bible ka karanta musu kansu, mun da mu mun san Bible ne. Muka ce wallahi ba mu yi tsammani za su musulunta ba, shi ya za mu dan ce to shikenan. Ya ce wallahi baba, abin da kawai kuskure ne, ku cire irin wannan abun a ranku. Inna dina inda Allahil Islam, addini kawai a wurin Allah shine musulunci. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Nace da dariqa da Izala da Shiya da waye, nace wannan manhaji ne, ba shi ba ne addini. Na kawo mishi ayan da Annabi Yusuf yake cewa rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhikni bis salihin, ka sa in mutu ina musulmi. Na kawo masa ayan da Annabi Ibrahim yake addu'a, ya rasu ya rabbul qawaid min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas sami rabbana waj'alna muslimaini laka. Ba wai dariƙa ko nace duk wannan manhaji ne. Musulunci shine addini, mu muna kira ne kawai zuwa ga musulunci. Wallahi na musu nasiha, cikin su ya sanyi. Nace to yanzu abin da ya faru da mu da ku, ku zo mu je ƙauyen. Muka je ƙauyen, muka tara ƴan ƙauyen, muka yi mu wa ƴan ƙauyen nasiha su da su. Nace to yanzu ku ajiye musu malami, ku ajiye musu malami. Saboda na fahimci ba da za a ajiye wani malami a wannan wurin wanda ba ɗan ɗariƙa ba. Su wayannan wayanda suka musulunta su zauna lafiya. So da wannan nake nasiha ga ƴan uwa ƴan ɗariƙa wanda suke da wannan fahimtar cewa da mutum ya musulunta ya zama ɗan Izala gwanda ya zama zauna addinin Christianity ko abota, wannan kuskure ne. Wallahi wannan kuskure ne. Ka hana mutum musul, innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah, zaka shiga kai baka taba musuluntar da kowa ba. Yanzu ita wannan bayar Allah kina cewa wai kristocin da suka musulunta hannun mu su sani musuluncin su bai yi ba. Wai ya billah. Dan kalmar shahada ba kalmar shahada muka ba su ba, ba mu dora su kan five pillar of Islam and six article of faith ba. Cika cikin musuluncin nan guda biyar ne, mun yadda da su, kin yadda da su. Wani irin abu ne wannan? Na san wa'yansu daga cikin 'yan faira su suke da irin wannan fahimta. Saboda haka malaman ɗari guda Allah kuna nasiha ga kira ga mabiyanku, ku cire musu irin wannan fahimta da wannan tunanin a cikin ransu. Allah Ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da yake yi a game da makirci da kuma tuggu da ake ƙulla musu akan harka ta da'awa. Harka ta da'awa ba wai harka ba ce ciki mai sauƙi.
Inda idan ba ku manta ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita yake yi, kuma hanyar suka kama. Ƙwarai da gaske sun yi koyi da sunna, sai dai akwai ƙalubale iri-iri daban-daban da kuma jarabawa. To muna roƙon Allah ya ba su ikon cinyewa, ya kuma ba su ikon haƙuri da juriya. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.